A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mun ɗauke da wani sirri mai girman gaske wanda zai yi amfani ga 'yan uwa almajirai insha Allahu ta'ala. Kamar yadda ka gani a taken bidiyon, to haka bayanin yake. Yadda za ka samu hadimi wanda zai riƙa baka labari akan dukkanin wani lamari. ‘Yan uwa, wanda ya dage yayi wannan aiki, to ko a aikinsa na almajiranci, to zai samu alkhairi kuma zai samu abubuwa masu inganci da izinin Allah. Kamar yanzu alal misali, mutum ne zai kawo ma aiki, kafin ya gaya ma aikin da za ka mai, za ka ce mai kaza ka zo da shi, ga buƙatan ka kaza, sannan kuma ga dalilin abin da ya sa aka yi kaza da kaza. Sannan kuma ‘yan uwa, ko wanda aka kawo ma lalura ma na rashin lafiya, to a taƙaice ma za ka tambayi wannan hadimi, kafin wannan ya yi bayani, hadimi ya riga da ya ma bayani, kuma sai dai ka ce kaza da kaza, ga abin da ke damun shi da sauransu, ga kuma hanyar da za a magance wannan matsala da izinin Allah. To saboda haka ‘yan uwa, wannan sirri ‘yan uwa sun sani yana da amfani. Sannan kuma ‘yan uwa dai da suka sayi wannan littafi na Tahafu Jawahiriyatu fi Ilmu Rauhani, to sun san da wannan sirri insha Allah. Saboda haka ‘yan uwa, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, a danna mana alamar subscribe ga wanda bai danna ba, sannan a danna mana alamar liking ga wanda bai danna ba. Daga bisani idan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka mana sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana. A wannan sirri da izinin Allah ba shi da wahala, kuma ba sirri ba ne wanda za a ce ka nemo turare ka je kana ta wahala. Insha Allahu ta'ala wannan sirri ne mai sauƙi, kuma a cikin kwana 10 kacal za ka mallaki wannan hadimi insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, za mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. Insha Allahu ta'ala. To da fari dai, idan kana so ka aikata wannan sirri insha Allahu, to sai ka bi hanyoyi kamar haka. Kamar hanya na yin azumi na rauhani, idan kana so ka yi wannan aiki, to kamar kwana 10 ne wannan aiki zai ɗauke ka. To kamar saura ka ɗauki kamar kwana 5 daga fara wannan aiki, kafin ka fara wannan aiki, dukkanin wani abu da ka sani wanda mai rai ne, nama, kifi, ƙwai da dai sauransu, takalmi na fata dai da buzu da sauransu, to duka ka yi amfani da su idan kana so ka cimma buƙatan ka cikin sauƙi da izinin Allah. To saboda haka ‘yan uwa, ga bayanin sirrin kamar haka. Sirrin nan na ismuhu ta'ala al'alamul alimu, Shai Musa wa ɗai guga wa fanu'a, su za a karanta. Shai Musa wa ɗai guga wa fanu'a, abinda za a karanta kenan insha Allahu ta'ala. Insha Allahu. To ‘yan uwa, za a karanta wannan adadin jimla na adadin Jamilu Kabiru, insha Allahu, adadin sunayen wannan. To insha Allahu za a buga wa'innan sunaye. Insha Allahu za a buga wa'innan sunaye. ‘Yan uwa dai sun san yadda ake fitar da adadin suna. To idan ka fitar da adadin wa'innan sunaye, to za ka yi wuridin su ƙafa adadin wa'innan sunaye, za ka yi tsawon kwana 10 kacal. To insha Allahu ta'ala wannan hadimi zai bayyana a gare ka, sannan kuma zai na tsayawa kusa da kai a kowane lokaci yana gaya ma labari. Insha Allahu, labari akan wani abu, labarin abin da zai faru, labari abin da wata matsala da ta shigo da kuma hanyar da za a magance ta. A taƙaice dai wannan hadimi zai ma amfani fiye da yadda kake tsammani insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, a yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah za a cimma nasara kamar yadda kuka ji bayani da izinin Allah. Sannan kuma insha Allahu ‘yan uwa, kun ga yadda ake fitar da adadin kenan. Alifun ga adadin su nan, ba'un ga adadin ta nan, to har dai zuwa ƙarshe insha Allahu. To haka za a fitar da sunayen. Idan kuma baka iya fitar da sunaye ba, ka garzaya wajen wani malami insha Allahu zai fitar ma, ko ka tambaya insha Allahu. Ga da yadda ake fitar da sunana a taƙaice. Sannan kuma bayanin sirrin shine kamar haka da Larabci.
Ismuhu ta'ala al-alamul alim Shaimusa wa ɗaiguga wa fanu'a tatala ihdaha ihda bi adadi bi jamilul kabiru kulli lailatin madada ashara ayyami fa innal hadim yanqifu alayka wa yahburuka bima turidu. Insha Allah ta'ala kun ji bayanin kenan a ismuhu ta'ala al-alamul alim Shaimusa wa ɗaiguga wa fanu'a tatalu ihda adaduha bi jamilul kabiru kulli lailatin madada asharatu ayyami fa innal hadami yanqifu alayka wa yahbiruka bima turidu insha Allah. To saboda haka insha Allah wannan da sirri gashi nan bayanin shi da Hausa da Larabci. Ga wanda bai fahimci yaren Hausa ba, to ga bayanin Turanci ne, ga bayani na Arabic nan insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa a duba da kyau, sannan kuma a yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala za a dace kuma za a ci nasara da izinin Allah. To saboda haka yan uwa dai ga bayanin sirrin nan insha Allahu ta'ala, a daure a jarraba, za a ci amfanin shi da izinin Allah. To saboda haka yan uwa a nan za mu dakata. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya muna magana ta WhatsApp ko ya muna comment, insha Allahu za mu mayar mai da ansa da izinin Allah. Da kuma masu neman wata tambaya su ma suna iya muna magana ko su muna comment insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna alamar subscribe domin shine zai nuna cewa kai ɗaya ne daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna mana alamar liking shi ke ba mu ƙwarin gwiwa, yi muna sharing zuwa ga 'yan uwa shine zai sa kai ma ka ƙaru sannan kuma ka taimaka ma wasu su ƙaru. To a nan za mu dakata, ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.